Za mu tashi babi na 29 a cikin abawabu din, shine babi na 29, babu ma ja a fil ittisali lidukhuli makkata. Babin da ya zo zai mana bayanin yin wanka dan shiga Maka. Sunna ne yin wanka dan shiga Maka bayan ka kullo niyyar ka ta aikin haji ko kullo niyyar ka ta aikin umara. Wasu suka ce kai ko da ba aikin haji zaka je ba, ba umara zaka je ba, girma ne da ɗaukaka na ita Maka ɗin, ba a shigar ta sai da wanka. Ɗaukaka ce da daraja da Allah ya ita garin. An gane, ka kullo niyyar ka ta aikin haji ko ta umara, to daga inda ka kullo in ka taho kafin ka shiga kuma Maka, to akwai wani guri ko dai Ziduwa ko kuma Fakhu nan da za mu je. Ina fata an gane, sai ka tsaya a wurin sai kai wanka, kuma an fi son ka shiga da rana. Shine babin da za mu yi gaba. Ina fata an gane, inda hali sai ka kwana a wajen. In ka kwana a wajen da safe sai kai wanka mala, sai kuma ka shiga cikin Maka. Haka aka fi so. To amma mu baya yiwuwa gare mu akasari. To amma dai in dai da hali din kai hakan sunna ne, in baka yi ba kakka damu kanka. Ina ba dan ba wajibi ba ne. An gane, ɗaukaka ce da daraja da Allah ya wa Maka, haka aka fi so kamar yadda za mu ji. Annabi bai shiga ba sai da ya tsaya ya ƙara yin wanka. Wannan wankan ba wanka ne na ihrami ba, baka ji an ce ba lidukhuli makkata, dan shiga Maka ne kawai. An kiyaye da kyau ko ba ne ihramin can da kai ba ne lokacin da zaka kulla niyyar aikin haji ko umara. Wannan kawai ɗaukaka ce da daraja ta shiga Maka. Ka ga mun garin da ake wanka kafin a shiga Maka, kafin a shiga garin. An gane, kaga sai Maka din ɗaukaka ce da daraja da Allah ya wa garin. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا هارون بن صالح الطلحي قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن ابن عمر، دقى ابن عمر قال، ابن عمر ne ba mu labari ya ce igtasalan nabiyyu, annabi yayi wanka liduhulihi makkata, dan shigarsa Maka, bi fahin, a wani guri ana ce ma fahu, wasu kan cewa bi fajjin, an gane, an ce amma ruwa bi fahin. Imamu Tirmizi da Imamu Nasa'i da shi da Imamu ainihin Dara Kuɗini suka ne suka rawaito wannan ruwayar. Ana ganewa, amma Imamu Buhari da Imam Muslim duk ya rawaito wannan ruwayar, amma shi cewa ibi ziduwan a ziduwa. Ina fata an gane. Sai malamai suka ce za mu haɗa hadisin dan wannan ma ya inganta. Ruwayar Buhari da Muslim ya ce annabi ya tsaya a Ziduwa, haka Ibn Umar din ya faɗa. A Ziduwa wani guri ne ana nan tsakanin ainihin wato Tan'im da cikin Maka, da Maka yake. A nan ya tsaya ya wanka. A wannan kuma ya ce bi fahin, a wani guri ana ce ma faho. To su biyu ne kenan. Sai suka ce wannan a umara ne, wancan kuma a aikin haji ne. Ina fata an gane. Wannan shi kuma wani guri ne tsakanin Maka da Mina, a nan faho yake. Wani guri ne tsakanin Maka da Mina, can kuma guri ne tsakanin Tan'im da Duwa, duk a hanyoyinka ne na shiga Maka. Dan Allah ana ganewa? To shikenan, kaga hadisin ya haɗu kenan. An gane, ya haɗu. Wannan a umra ne, wancan kuma ruwaye Imam Bukhari da Imam Muslim, ita zaka ji mun ce ma muttafaqun alaihi. Shi cewa yake bi Ziduwan, a wani guri na ce mun Ziduwan wata rijiya ce a wajen. A nan annabi ya kwana ma, a nan ya zauna ya kwana, sai da ya hantse da safe sai ya wanka sai ya shiga Maka. To kai ma haka ake so in dai da hali, sunna ne. Bari mu ƙara bin hadisin. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar, annahu qala radiyallahu anhuma, annahu qala, ya ce igita salan nabiyyu, annabi yayi wanka liduhulihi makkata, dan shigarsa Maka, bi fakhin, a wani guri ana ce ma fakhu, huwa mawdu'un, kaji ba wani guri ne qaribun min makkata, kusa da shiga Maka, wa baina makkata wa minan, kaji ba yana daidai Maka da Mina. A nihaya ma ya ce a nan aka binne Abdullahi bin Umar. Da Abdullahi dan Umar ya rasu a nan aka binne shi ma, kabarinsa yana nan, wani kwari ne tsakanin amma Maka da me da Mina, baina makkata wa minan, tsakanin Maka ka taho kafin ka kai Mina a daidai wajen yake, ka baro Mina kafin ka shiga Maka, to a daidai gurin sai annabi ya tsaya ya yi wanka sannan ya shiga cikin Maka. To wannan ruwa kenan. Wanda suka ce fajji ake nufi, suka ce to in fajji ne ya ga ba matsala, a wani kwarari, a wani kwararo kenan, duk zai iya ɗaukar ziduwan kenan. Sai kaga da wancan hadisin da wannan da ziduwan sai ka ce duk ɗaya ne kenan. Amma dai sun ce ruwaya fahu ta fi akan fajju. In ka ce fajju hanya, kwararo kenan, gashi nan fijaju. An gane, kullu fijajin makkata ne annabi ya ce manharun. An gane ko, wa mazabahun. Annabi ce duk wani kwararo na Maka guri ne da za a iya yanka idan ranar aikin haji ta zo. Kar ka ce lalle sai Amina za ka yankan ga dan wajen cushewa zai cika zai da al'umma wajen miliyoyi, ku ce Amina lalle za ku yanka.
Sai annabi ya ce kai kullu fijaji makkata manharun, ko wani kowane kwararo na Maka, kowace unguwa, kowace hanya ta Maka waje ne zaka iya danne dabba ka kayanka ta. An gane, dan layya ko dan aikin haji ko dan hadaya. Ai ana gane karatun ko? Shine kullu fijaji makkata manharun. Kaga wannan ne suka ce mana ai ma'rufun ne, kaga wannan ba matsala. Amma dai wacce ruwa ita tafi inganci wanda suka ce faho ba fajji ba. Ana ganewa? Mala ya ce wannan ruwaya hadisin nan na Ibnu Umar muttafaqun alaihi ne, amma duna qaulihi bi fakhin, shine in ka ce bi ziduwan kenan. Imamu Tirmizi da Imamu Daraqutni su kaɗai suka fitar da wannan ruwayar. Imamu Malik da Imamu Buhari da Imamu Muslim da Imamu Nasa'i da Imamu Ahmad da Abu Nu'aym da Baihaqi, su bakwai kenan, su suka fitar da waccan ruwayar. An gane ta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance, ga ta can ruwayar Annabi Umar, daga Ibn Umar, annahu kana la yadkhulu makkata. Ibn Umar ya ce Annabi baya shiga Maka idza kharaja hajjan, idan ya fita yana mai aikin haji, aw mu'tamiran, ko mai umara, hatta ya ga tasila, har sai yayi wanka, qabla an yadkhula makkata, kafin ya shiga Maka. Idza dana min makkata, yayin da ya kusa kuma shiga Makan, bi ziduwan, a wani guri ana ce masa ziduwan, su lafazin da suka kawo kenan. Wannan can ainihin manya-manyan malamai guda bakwai kenan da na jero masu: Imamu Malik a cikin Muwadda, Imamu Buhari, Imamu Muslim, Imamu Nasa'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Nu'aymin, Imamu Baihaqi. Su suka fitar da lafazin ziduwan. Amma lafazin nan na ainihin bi fahayin, Imamu Tirmidhi ne da Imamu Daraqutni. Da zana yi wahami na ce da Imamu Nasa'i, ba Imamu Nasa'i a ciki, su biyu ne. Daga Imamu Tirmidhi sai Imamu Daraqutni, su suka rawaito bi fahin, sai malamai suka haɗa ruwayar. Shine na gaya muku, suka ce ga yadda suka haɗa ruwayar, shine yadda suka ce a waccan ruwaya, an gane ko, cewa me, cewa ainihin wato a umra ne, shine bi fahin kenan. An gane, shine ya ce ajabul muhibbu Dabarani at-Tabari bi anna hadha al-ghusl alladhi bi fakhin kana fi ghairi hajjatil wada'i, ba a hajjatin wada'i ba ne. Wa anna ghuslahu bi ziduwan, an gane, wankan da aka ce yayi a ziduwan kana fi hajjatil wada'i, shikenan. A hajjin bankwana ne shine Annabi ya tsaya a daidai ziduwan, al'umma dubun ne ma duk suka tsaya a nan. A nan ya kwana Ibnu Umar, kuma duk sanda zai shiga Maka sai ya tsaya wajen, in dai biyo ta wannan hanyar. In kuma ya biyo ta wacce hanyar fa, ai na ce ma hanyoyi ne da yawa, sai ya tsaya bi fakhin, shine a nan wajen wannan ruwaya kenan. To ita kuma bi fakhin, ita kuma ta kasance fil umra, a umra. Kaga babu me, kaga babu karo kenan. Inji malamai suka ce kace mana can Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wanka a ziduwa, nan kuma ka ce mana bi fakhin, kuma ba guri ɗaya ba ne. So nawa Annabi ya shiga yaƙin haji? So ɗaya ne. Ashe a umra ne da ya taho, Ibn Umar ya ga ya tsaya a wani guri fako tsakanin Tan'imu ne da shiga Maka, shi ma hanya ce ta shiga Maka. Dan Allah ana ganewa? To ba maki umarsa ce da ya ɗauko ta daga ainihin wato je rana watakila, ko bayan an gama Hunainu, sai ya tsaya wajen yawan sannan ya shiga. Nan kuma ziduwan shi kuma daga me, hajjatul wada'i ne ya tsaya a gurin yayi. Kaga malam ya ce karatun ya fita. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun ghayr mahfuzin, kaji ba, wannan hadisin ba mahfuzi ba ne. Wasahihu, sahihi ma rawa Nafi'u, abin da Nafi ya rawaito an Ibn Umar, daga Ibn Umar, annahu kana yagtasilu, cewa ya kasance yana yin wanka li duhuli makkata, dan shiga Maka kawai. Wa bihi yaqulu Shafi'i, a nan Imamu Shafi'i ya faɗa, yustahabbu, ya ce al-igtisalu li duhuli makkata, ba sai lalle ka je ziduwan ba kenan. Na ba sai ka je ainihin fakhu ba, kawai dai duk inda Allah ya sare ma ka tsaya kai wanka dan shiga Maka. Wa Abdurrahman bin Zaid bin Aslama, suka ce Abdurrahman bin Zaid dan Aslama dhaifun, dhaifi ne fil hadisin, hadisi shi dan da'afahu Ahmad bin Hanbal wa Ali ibn al-Madini wa ghayruhuma, wala na'rifu hadha al-hadith marfu'an illa min hadisihi. An gane, sai daga hadisin sa shine ya daga shi ya ce Annabi, amma cewa suke Ibn Umar, ba cewa suke Annabi ba. Ibn Umar, an gane, shine da ya zo fahu sai ya wanka a gurin, amma bai ce Annabi ya yi, shine ma'ana ba a ɗaga shi ba. An kiyaye da kyau ko? Amma na gaya ma ga inda mutane suka haɗa hadisan. Qala al-jami'u afallahu anhu laysa fil hajji ghuslun sabitun anin nabi. Yace qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wai babu wanka da ya tabbata fil hajjin, a aikin haji.
Qala al-jami'u afallahu anhu, sai jami'u afallahu ya ce hadha allazi qalahu ibn al-arabi mardud. Abin nan da ibn arabi ya faɗa gaskiya raddi za a yi mara, ba daidai ba ne. Kama qala al-iraqi, kamar da iraqi shi ya fara yi mar raddi, ya ce a'a, bai ma sabata da abin da ya tabbata gashi nan fi sahihaini, a sahihaini an Ibn Umar, daga Ibn Umar, annahu cewa annabi kana, shi Ibn Umar din kana ya ga tasulu, ya kasance yana yin wanka li dukhuli Makkah, dan shiga Maka, wa yaqulu, kuma yana cewa kana annabi ya faluhu, haka yake faɗi. Duk sanda zai shiga Maka sai ya tsaya a ziduwar, sai ya wanka. Kuma aka ce me dalilin yin wankan ka? Yace haka annabi yake. Kaga ya tabbata kenan. Ibn Arabi da ya ce babu wani wanka dan shiga Maka da ya tabbata, gashi nan Abu Hari da Muslim ma. Malai ce fa innahu sarihun, wannan magana ce bayyananniya ai fi subutihi anin nabiyyi, tabbatar hakan daga annabi. Fatabassar, ya kamata ka waye, wala takun asirar taqlidi in jimala, kakka zama mai taqlidi. Ina fatan an gane. Eh, wallahu ta'ala waliyut tawfiq. Wala na'rifu hadha alhadith marfu'an illa min hadisihi, ai sai daga hadisin Abdurrahman bin Zaid. Ai qala al-Iraqi qawluhu la innahu la yu'rafu hadha marfu'an illa min hadis Abdurrahman bin Zaid bin Aslama in arada, ba ya ce bai tabbata ba kenan, ba mahfuzi ba ne. To idan babban malami ainihin wato Imamu Tirmidhi shi ma in yana nufin ƙaunar igtisali fi hadha al-makan al-makhsusi, yin wanka a wancan guri da aka ce faho, shine sai mu ce bai inganta din ba, sai mu ce to fa huwa kazalika, haka ne, domin malamai sun ja. Amma idan ya ce shiga maka marfu'i, an gane ko, illa min hadisihi, daga hadisi, cewa ba daga wannan hadisin ba, amma shiga maka annabi yayin da zai wanka, wannan kuma ya tabbata yi, huwa zahiru, domin fa cewa a cikin sahihaini daga fahu, wannan bai inganta ba. Dan fa fi sahihaini, a cikin sahihaini abin da ya tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama a ziduwan ko ya tsaya ya wanka. Amma wannan ruwa ita ce tace mai bi fakhin, bi fakhin ko. Qala Muslim, Muslim ya ce inna Ibnu Umar, Ibnu Umar kana la yaqdumu min Makkata, ya kasance baya shiga Maka illa ba ta bi ziduwan, kasance da koyi annabi sai ya kwana a ziduwa hatta yusuba, sai ya hantse ma ya wayi gari, wa ya ga tasilin, sannan zai wanka, sun mai da hulu Makkata, sannan ya shiga Maka naharan, da rana yake shiga, ita ba shiga da daddare ba, saboda haka ya ga annabi yana yi. Wa ya zakuru, kuma yana ambata mana anin nabi annahu fa'alahu, yana cewa haka annabi, haka annabi. Saboda haka ma inda hali din in ka shiga daidai ruwan, na ce muku yanzu yana dan wahala gare mu, tunda an ɗauko ka daga me, baka san ma ina ne zai ɗauko ba, an ɗauko ka daga hotel ɗinka ko mala an taho da kai a mota, ga za ku zo ku shiga, kai dai fatan ka kai ka hotel ɗinka, don haka ja ka ajiye ka wani waje, kai ku da jama'a da yawa, ka ce a'a kai a duwan za ka zauna, ni ina ganin wannan ya masu kuɗi, ko ba haka ba ne? Eh, irin su ɗan tata da shauransu, to duk su za su iya yi, amma mu yanzu zai zama mana da wahala. Ka ce kai kana son da Allah ya ajiye ka zai duwan, a nan za ka kwana sai gobe, to kuma goban wa zai kai ka hotel ɗinka? Ko ba haka ba ne? Su kuma nan abu ne a tsare, a rubuce, ko da za a danna da kai a tafi da kai a je a ajiye ka, an nuna ma shi kenan. To ko dai an nuna ma din ne, wataƙila ka iya koma ka ce Allah ina ne zai duwa, ko kuwa sai ka koma can ka lalubi masauki a can, ko dan ba duk akwai otal a wajen, sai ka laluba ka kwana, ka ƙara hantsewa ka shigo. To nan ne zai yi masauki, duk zai yi wa dai da kuɗi. Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu ikon ɗabbaka sunnar annabi. Babu ma ja fi dukhulin nabi Makkata, ga wata sunnar. Malaman nan Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Malam komai na annabi sun kwalkwale mana shi, sai sun kawo mana shi. Babun shigar annabi Maka mina ala ta saman ta ya shigo. To kai ma za ka shiga shine sunna, dan ga shigowa ta sama, ta nan kuda usaniya kenan. Shine malamai da na diddigi suka ce shine dai ta inda akasari muka fi shiga mu ma yanzu, dan shine ta wajen Bin Laden, an gane ko? Eh, nan masallacin Bin Laden ake ce mata, nan akasari muke shiga, shine ta masjid Aisha ta Tan'im, daman ta nan ake biyowa masjid Aisha, ana biyowa ta nan, za ka ga an shigo ta nan sai a kai ka. To ta nan ne ake annabi ya shiga. Wa khurujihi min asfaliha, kuma da zai fita sai ya fita ta ƙasa. Wannan shine sunna, an gane. Akwai inda zaka tawo hanya ce daman za ka ga tudu ne, wanda in ka zo sai ga kana gangarewa. Aka ce hikimar hakan ɗaukaka ce, wai ita Maka dan ɗakin Allah mai alfarma ne, to shiga ta sama. In za fita kuma tunda daman fita ce, ko ba haka ba ne? Eh, in ka fita kuma kaga ai ba alheri fitar ka daga Maka, sai ka fita ta ƙasa. An gane, kaga an ƙara nuna hanyar ɗaukaka, haka annabi yake. To kai ma inda hali ka ringa yi. To mafi yawa ta saman muke shiga, fitan ne dai ta ko'ina muke fita.
حدثنا أبو موسى بن محمد بن المثنى قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة، daga sayyida Aisha، قالت tace لما جاء النبي، lokacin da annabi ya zo Maka, ila Makkata, zuwa Maka, dakhala min a'laha, ya shigo ta samanta ne, wa kharaja, ya fita, min asfaliha, ta kasanta, domin daga Mina bai ƙara gaga ne ko ta Mina ya fita, da kuma ta Mina hanyar Mina kwari ne, ta nan ya fita. Yana gamawa da ya zo ya ɗawafin wada'i, ina fata an gane, ya koma ainihin Mina. Daga Mina sai ya bi hanyar sa nan kuma sai Madina, sai danna ya fita. Amma da zai shigo ta Kuda Usana'i ya fito ya shiga kai. Malam ya ce ana Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha annaha qalat, ta ce lamma ja annabiyyu ila Makkah, lokacin da annabi ya zo Maka, dakhala min a'laha, ya shiga ta samanta, wa kharaja min asfaliha, ya fita ta kasanta. Wa fi riwayati shaykhaini anna nabiyya, cewa annabi dakhala amal fatai, a shekarar fatahu ne, min kada'in, ta kada'u ya shiga, shine min a'la Makkah, ana ce mata Kada'u Saniya. Wa kharaja, sai ya fita, min kudan. Kaji kuma can an ce kada'u, nan an ce kudan, ka kiyaye. Can mamdudi ne, nan kuma menene? Nan kuma makasuri ne, kuma duk da bambanci. An gane? Can amman badda ko kada'u, nan kuma kada, ai ƙasar kenan. Dan Allah ana ganewa? Da sunayen guri ne. In ta ƙasar ne sunan gurin ana ce maka kada, ta saman ana ce sun fi ce mata Kada Usaniya. Malam yake cewa lamma arada al-khuruj minha haraja min asfali Makkata, wal muradu biha ala saniyatun ake nufi, ai saniyatul kada'i, ita ce wacce za ta gangare ka zuwa makabarta, wacce ita ce makabartar mafi yawan mutanen Maka, ana ce mata almu'allatu, an fi sananta da alhajunu inda alkhasa, tun tala-tala sunanta hajunu, amma yanzu kurin mutanen garin duk sun canja mata suna, ana ce mata almu'allatu. To ita ce ta daidai nan ne makabarta ce, akwai makabarta a gefen wajen. Wa yadda aidan, har yau ana cewa wajen saniya, an gane, bi yasirin allati qablahu bil yasiri, wa saniya at-tariqu ad-dayyiq bayna al-jabalaini. Yanzu da an rushe duwatsun, hanya wacce take siririya tsakanin duwatsu guda biyu, ga dutse nan ga dutse nan, nan ake cewa saniya. To da duk da haka wajen ma za ga tudu ne, dan har yanzu in dai zaka tafi din sai kaga tudu kake tafiya, ko malam, ko in dai zaka taho daga me ainihin wajen Bin Laden din, anan Allah ya kaddara aka ma sauke ka ta nan ma muke shiga akasari, to sai kaga hawan ta ba ana zaka ji ana ce mana da dan tudu, muna dan shan wahala, sai ka kana dan tudu sai kuma ka gangare daga can din ma an ka taho sai ka kana dan hayowa tudu sannan ka gangare, an gane? To duwatsu ne a wajen, an gane? Ni kaina zuwan da muka yi duk da can duk muna ganin sa, amma kafin shekara wata biyu malam sun baje shi, ana ce Jabal Umar, yana nan a gefe, duk an yi yanzu otal a wajen, an gane? A wani zuwa da muke malam ana ta dukan dutsen, ana ta dukan dutsen malam, amma wani zuwa bai fi shekara ɗaya biyu shikenan sai ga sun baje shi malam, suna da kayan aiki har sun yi otal a wajen lafiyayyu a wajen. Nan ma haka, a nan ɓangaren akwai wani dutse, shi ma akwai wani zuwa da suke ta dukansa malam, wani zuwa ana zuwa an baje shi, ta nan aka keto hanya ma ake so za a yi titin jirgi na ƙasa da zai rinka zuwa wajen. Ban sani ba yanzu ko an gama. Jirgi suka yi niyya zai rinka zuwa wajen yana ɗaukar alhazai da zai kai ka Mina, daga nan ya kai ka Madina, wanda a awa ɗaya ka je Madina, wanda sai an awa 5 kafin a je Madina. Suna nan suna wannan aikin, Allah ya ba su sa'a, za a sauƙaƙe harkar aikin hajji ne, Allah ya ba su sa'a. A hadisin Ibn Umar cewa wa idza dakhala Makkata, idan annabi zai shiga Maka, dakhala min as-saniyatil uliya, kaji ba, yana shiga ta ɓangaren duwatsu ko hanya wacce take kuntatacciya ta ɓangaren sama. Shine duk inda aka ce saniya ko kada'u, hanya ce tsakanin dutse da dutse, za a gabata da wani faɗi sosai, an gane? To ta nan ake shiga. Wa ya kharuju, yana fita, min as-saniyati sufula, ita ma hanya ce kuntatacciya haka, amma ita wajen ba dutse, kwari ne, ta nan annabi yake fita duk sanda zai fita daga Maka. Allati, wasu sun ce ita ce allati tali babul umara, ita ma yanzu an rushe ta. Akwai wata babul umara da ko duk sanda ka je Maka, inda a da can ka je, akwai wata babul umara, ita ce ta can haka zaka bi can wajen, ana jin gabas gabas ne ko a wajen gabas ƙofar take, ana ce mata babul umarati, ita ce wajen su baɗa ha'u, ina fata an gane. To ta nan kwarin, ta nan annabi yake bi kuma ya fita. Kaga nan wajen in ka je kai da kanka, ma'ana in ka bi ta nan wajen za ga kwari kake yi, za ga gangarewa kake yi, cikin Maka ne amma gangarewa kake yi. In ko ka biyo ta nan gani za ka yi ka hau ainihin tudu, sannan kifin kana tafiya mai ka rinka hango kamar Ka'aba din.
Idan da abu da za ka ringa hanguwa ma saboda kana dan tudu sai ka gangare. In ko za ka fita, in dai ta babul umarati ne, za ka ga wajen ƙasa ne, ta nan ake fita. An gane ko? Ana da muna shiga ta wajen babul umarati ake ce mata, amma yanzu kamar sun rushe ta, dan ta nan suka haɗo me wannan aikin da Abdallah yake nan. An gane ƙarin nan da Abdallah yake ko? Ai kaga ta daidai wajen babul umarati da suka yi ƙarin da babu suka yi kurin, sai aka haɗe, sai aka rushe ƙofar, sai aka haɗe, sai gashi masallacin shi ma ya haɗe ƙarin nasa da me, da filin harami da filin Ka'aba. Ai haka aka yi ko mala? Eh, ga dukkan wanda suka saba zuwa za su ga haka. To Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi na Sayyida Aisha muttafaqun alaihi, an hada aka rawaito shi, malam Buhari da Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 11 da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisin. Na farko dai, Imamu Tirmidhi ya mana bayanin wato shigar annabi Maka daga sama, fitarsa kuma daga ƙasa. Wa min ha, daga fikin hadisin nan ane mana bayanin mahallin inda aka fi so in za ka shiga Maka. Dan Allah ku ji fa, komai ana kwalkwale mana malam. Hatta shiga Maka ma, in za ka shiga aikin haji ne ko umara ne, in za ka tafi shiga ta saman Maka. Shine an yadda hula min as-saniyatul uliya allati tusamma al-kada'u, an bace mata kada'u, a ce fatahu da maddu, kada'u. Wa minha, daga fikin hadisin nan, istihbabul khuruji, ana son fita min as-saniyati sufla, daga saniyati sufla, ita kuma ana ce mata al-kuda. Ita kuma sun bambance, can an ce kuda'u, nan kuma an ce kuda. An gane, bil maddi kawai. Shi ne ga ma ta ƙasa nan za ga mafi yawa dai ba ma samun dama, illa muna shiga din ta ainihin wato kada'u din. Fitacce dai kawai ta ko ina fita muke, dan ya danganta da inda aka ajiye ka a wutar ɗinka da inda za ka kawo mota ku shiga ku danna ku tafi. Wa minha, daga fiqhin hadisin nan, anna hadha al-fi'la, ka kiyaye wannan aikatawa, lil istihbabu, sunna ne, kaka takurawa kanka. Walaysa min an-nusukil wa ba shi daga cikin aikin haji wanda yake wajibi da zaka takura kanka lalle kai, in baka yi ba sai ka ba da bidiya. Fala ya tarattabu ala tarkihi shay'un, in baka yi ba baka da komai, ba wani zunubi da za a rubuta ma kai. Bal kurun dai, man fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka iktida'an bin nabi, dan koyi da annabi, kana lahu fi thawabun azim, yana da lada. Saboda shi komai na annabi ana son kai kwaikwayon sa, ko na al'ada ne, ba wai sunanin ibada ba. Jama'a, akwai sunanin ibada, akwai sunanin al'ada. In an ce sunan ibada, wanda ibada ce in kai zaka ji an rubuta ma, an ce zaka samu lada kaza ma. In an ce sunan al'ada, ita ce sunan ibada. Sunan al'ada abu na al'adance da annabi yake na sha'anin rayuwa. Na fata an gane, kamar tafiyarsa, an gane, kamar zamansa, kamar yanzu kurin a ce in zai shiga gari sai a ga ya zauna a wani guri ya huta. Ai kaga dace akai wata bishiya ana cikin tafiya ya huta. To sai na Umar fan ya je sai ya huta a wajen, inda zai bi wajen, inda Abdullahi dan Umar ne. Ka kuma dace akai ko? Dan annabi bai nuna mana ibada ba ne wannan, irin wannan ake nufi. Dan Allah ana ganewa? Yawwa, amma a nan zai iya zama ibada ne shi wannan, tunda har Ibn Umar yana yi. An gane ko? An ga annabi baya shiga lalle sai ya wanka, kuma an ga annabi duk sanda zai shiga ta nan gurin yake shiga, ya fita ta can wajen, sun kiyaye. To duk wannan idan ka aikata zaka samu lada, amma in baka yi ba kuma ba zunubi a kanka, dan kanka takurawa kanka, saboda zaka samu lada mai yawa, alheri mai yawa. Saboda Allah yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha, kaje ya ce, wal yawmal akhir wa zakara Allah kathiran wa man tarakahu fala shay'a alayhi. Wanda ya bari bai shigo ta nan ba, kakka zafafa kanka, ba kamai wani abu a kanka. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, qila, an ce, inna ma fa'ala an-nabi hadhihi al-mukhalafa, annabi yayi wannan sabawar wajen shiga da fita tafa'ulan, dan alfanu, dan fata. An gane, bi tagayyur al-hali ila akmali minhu, dan fata, kamar yadda yake aikata a idi, dan a samu tafa'uli nan su shaide shi wannan hanyar. Rana da kiyama mala'ikun wajen ko da mutanen wajen za su shaide shi ya shigo nan ma a kare masa shaida ko? An gane ko? Kuma dan nan mutanen nan su ga shigarsa, mutanen nan su ga fitarsa. Ba haka sarki yake ba ma? In zai shiga sai ya fita nan, in zai fita ya fita ta nan, saboda wai mutanen garin duk dai su gan shi ko su samu tabarrakin ganin sarki. To ai shine hikima. Kaji ma nan, wal yatabarraka bihi ahluhuma, dan ahalin hanyoyin su samu tabarrakin ganin annabi. Amma fa nan banda sarki, dan sarki in ka gan shi ba an tabarraki da zaka samu. Dan Allah ana ganewa? Kawai dai su gan shi su ji daɗi, ranar sallah ne, annabi ne in yi shige a gan shi za a samu albarka. Dan Allah kuna ganewa? Yawwa. Wal yatabarraka bihi ahluha, ahluhuma, inji Imam Nawawi ya ce wataƙila shine hikima.
Ya shiga ta nan, ya fita ta can. Kaga da zai shiga 'yan nan hanyar duk sun gan shi, da zai fita 'yan can hanyar sun gan shi, za su samu tabarruki ƙwarai da gaske. Kala ya ce wa mazhabuna, amma mu dai mazhabar mu, annahu yustahabbu, sunna ne shiga maka daga saniyatul uliya, fita daga cikin Maka daga sufula, saboda wannan hadisi. Wa fil babi, inji Imamu Tirmidhi, ya ce a wannan babi an Ibn Umara, wannan ba hadisin Sayyida Aisha ba ne, to Ibn Umar ma ya rawaito, shine wanda na karanto muku dazu. Yace kuma ashara bihi ila annahu rawa hadha hadisa wa hadisuhu, shi ma kuma hadisin sa muttafaqun alayhi, hadisin Imam Ibn Umar din shi ma muttafaqun alayhi ne, shine inda yake cewa kana Rasulullahi yadkhulu min as-saniyati al-uliya, yanzu muka yi shi, wa yakhruju min as-saniyati sufla, shine ake cewa can kada'u, nan kuma a ce kudan. Dan Allah ana ganewa, saniyatul uliya da saniyatul sufla, nan ta tudu ne, can kuma ta kwari ne. To shikenan mala, ina ganin mu tsaya anan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ya sa masa albarka. Sai mu tashi babu ma ja fi duhulin nabiyyi Makkata naharan. To kaji kuma ga wata sunnan nan, ana shiga Maka da rana ne, shi kuma ba a san a shiga da daddare, sunna dai a shiga da rana. To Allah ya sa mu dace, gobe sai mu dora. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم أكفنا شر الأشرار وكيد الفجار وشر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا عزيز يا غفار. اللهم رب السماوات السبع وما أزلت، ورب الأرضين وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كلنا جارا من شر خلقك كلهم جميعا، أن يفرط علينا أحد أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك، سبحانك وبحمدك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين. آمين.